Kama abin da ya faru a wannan mako, an mana babban rashi na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashi babba. Allahumma gafirhu warhamhu warhamna ba'da. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. Shine babban limamin masallacin Quba a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya a Madina. An yi babban rashi. Daga cikin abin da ake yi masa kirari, mutumin nan wanda Allah ya sa masa san 'yan Najeriya saboda musulunci. Na taɓa ji yana cewa, ya ce Najeriya na ba shi sha'awa. Ɗan Najeriya ne za ka ga ya riƙe sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, sallah a cikin jama'a, ba gwamnati ce ta sa shi dole ba. Da birni da ƙauye, ya ce ba inda ya taɓa gani a duniya in ba Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, wannan kuma gwamnati ce take magana. Ya ce ba inda aka riƙe sallah kamar Najeriya. Yau da ya ba 'yan Najeriya gudunmawa, 'yan Jami'atul Islamiyya da sauran inda zai sa baki a alheri. Da haka ni ɗin nan tun daga ranar da muka yi zama tare da shi lokacin da shaidan ya yi ƙoƙarin raba kan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ana cece kuce, aka zauna a gidan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, suka yi tsayuwar mai daka cewa kakku yadda da rabuwa. To tun daga nan mun raka malam wajensu ba so ɗaya ba, ba so biyu. A Sheikh Ismaila Idris ya yi hanyoyin da ɗalibai da yawa 'yan Najeriya suka je. Allah ya ji kan kai wannan malami. Ba za mu iya faɗan alheransa ba da shi da wa'yanda ya karantar, kamar mu da sauran jama'a. Domin karantarwa, ka zauna da malami awa ɗaya ma ya ma bayani, ya karantar da kai. Wayansu sun zauna sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, aka ce sahabbai ne ko maza ko mata. Kuma idan suka faɗi hadisin da Annabi ya gaya musu ba a ja, inda an tabbatar ba makaryaci ba ne mutum, ba mai ha'inci ba ne mutum. To kaga ko har duniya ta tashi, mai hankali da wa'azin makaryaci, mai hankali da wa'azin mayaudari, ba su da gaskiya, sai su kai mutane su bari. Allah ka kare mu daga mabarnata. Da wanda muka ga ya yi suna wajen saba alkawari, kar mu yarda da shi. Kuma Ubangiji muna roƙonka, duk lambar gaskiya Allah ka sa muna cikinta. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, ka taimaki shugabanninmu, ka taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da gwamnoninsa da ministoci da 'yan Najeriya. Allah muna maka yabo da godiya, ka ba mu damuna mai albarka. Allah mun gode maka, ka buɗe mana makarantu da masallatai. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah duk wanda ya ƙulla duniya sharri a kullum mutane haka siddan, Allah ka rushe yaƙinsa. Allah ka ɗaga darajojinmu, ka sa mu a aljanna firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimah wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.